One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Majalisar Dokokin ta nan jihar Kano ta yi dokar gyaran fuska ne a ranar 23 ga watan Mayun da ya gabata, kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya wa dokar hannu tare zaɓar sarkin Kano na 14 Malam Sunusi Lamido Sunusi da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi a watan Maris ɗin 2022 da ya gabata. Sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ne ya shigar da ƙara yake ƙalubalantar gwamnatin Kano da Majalisar Dokokin Kano da kuma kakakin Majalisar Dokokin Kano kan batun rushe masarautun Kano guda huɗu da tsige sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda tun bayan shigar da ƙaran ne tawagar lauyoyin gwamnati ke bayyana cewa kotun ba ta da hurumin sauraron wannan shari'ar. Daga bisani kotun take bayyana cewa tana da hurumin sauraron shari'ar da sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar gabanta. Sai dai a zaman kotun na wannan ranar, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya tabbatar da cewa dokar da Majalisar Dokokin Kano ta rushe na masarautun Kano guda huɗu waɗanda suka haɗar da Gaya da Rano da Bichi da kuma Ƙaraye tana nan kamar yadda take. Haka zalika sanya hannu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi shi ma bai saba doka ba. Kana ko mai shari'a Liman ya bayyana cewa ba uzuri ba ne gwamnatin Kano ta ce bata karɓi umarnin kotun ba gabanin naɗa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano, a inda mai shari'a ke tabbatar da cewa ya soke naɗin da aka yi Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano, domin kuwa naɗin nashi ya zo bayan da kotun ta ba da umarni kan cewar kowa ya tsaya a matsayinsa, wanda kuma nan take kotun ta nuna rashin jin daɗinta da yadda gwamnatin Kano ta yi watsi da umarnin kotun. Kazalika hukuncin da mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yi ya sake bayyana cewa kotun ta karɓi roƙon ɓangaren masu ƙara na cewa tuni suka ɗaukaka ƙara zuwa kotu gaba domin ƙalubalantar hurumin babbar kotun tarayyar da ke zamanta a nan Kano na saurara shari'ar rikicin masarautar Kano. Jim kaɗan bayan kammala hukuncin na wannan ranar, Albarka Rediyo ta samu zanta da lauyan sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, wato Barista Muhammadu Waziri, ya bayyana cewa ko shakka babu sun ji daɗin hukuncin na wannan ranar, domin ko sun garzuwa babbar kotun tarayya da ke nan Kano domin dakatar da gwamnatin jihar Kano na da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano.
Wayan kotu ba da oda, mutum ya san da odan kotu kuma ya je ya aikata wani abin da kotu haramta, abin da yasa aka rushe wannan abin kenan. Aka rushe duk matakan da kasan an ɗauka bayan kotu ta ba da oda, shine aka rushe.
Barista Alhaji Garba shine lauyan gwamnati, ya shaida Albarka Rediyo cewa a hukuncin da kotun ta yi na wannan ranar bata rushe dokar da majalisar dokoki ta yi ba, ko bata kalubalanci sa hannun da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ba bayan da majalisar dokokin jihar Kano ta yi wa dokar gyaran fuska.
Kotu ya tabbatar cewa dokan da State House Assembly suka yi passing tana nan daram, kuma ba da hurumi ya yi magana kanta, tunda shari'a da aka kawo gabanta ba abin da ya shafi harkar wai da wannan Lord I mean State House Assembly ta yi passing tana nan ko ba ta nan ba.
Yanzu haka dai mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya mayar da shari'a zuwa babbar kotun tarayya mai lamba 3 da ke zamanta nan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sama Amobeda domin cewa da sauraron shari'ar sakamakon ƙarin girman da mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya samu zuwa alƙalin kotun ɗaukaka ƙara. To mai sauraro, mu ma dai bara mu yi turki a nan domin ko wannan al'amarin yana da faɗin gaske. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu ci da bibiyar wannan batu sau da ƙafa domin dai ganin abin da ya ture buzu naɗi. Ƙarshen rahoton kenan. Albarka Rediyo Bauchi, Ibrahim Aminu Rimin Kebe daga Kano.